Sun zo sun kama rayuwa ta jahiliya kawai da ba su san masu ina suke bi ba. Wannan ne yasa bala'i ya sako. Da bala'i ya sako, mafita ita ce su nuna babu wani mai mutunci ƙwaya ɗaya a ƙasa da za a ji maganarsa. Bal bari mu fito mu ta da jijiyar wuya mu nema wa kanmu haƙƙi ko da tsiya ko da tsiya-tsiya. A cikin irinsu ne aka samu masu tafkawa malaman musuluncin ma ashar zagi. Yanzu malamin ne yake zancen waɗannan 'ya'yan da aka aurar. A auren rakin da aka yi a nan unguwar ba a samu wanda suka samu sa'a irinsu ba. Don me? Allah ya ba su hafizan Ƙur'ani. Wannan addinin namu na musulunci, in dai kana nan a cikin jam'iyyar manzon Allah, to kana mutunta makarancin Ƙur'ani. A lokacin da ka fito ka shiga matsala, sai ka ce makarancin Ƙur'anin ma ba komai ba ne. Wallahi matsalarka baka kama hanyar wajen fita ba, bal inna ma ƙara shiga ciki kai. Dan saboda ina jin yunwa in zagi malami? Jama'a, na kama alamar ko na kama hanyar da Allah zai fitar da ni daga yunwa, ko kuma na kama hanyar da Allah zai ƙara turmusa ni a ciki. Wannan shine halin da muka shiga ciki. An zagi malami, an zagi dattijo, jama'a, an zagi mai mulkin gargajiya, an zagi duk wani mai mutunci. An ce bari mu fito da bala'i mu nema wa kanmu yanci. Al-Imam Hassan al-Basri, Allah ya haska kabarinsa ya gafarta masa, sai ce ita fitina dama idan ta fuskanto ba ta zo ba amma ta taho. Ya ce Arafa alimu, malami yana gane ta daga inda take kan ta zo. Malami ya san illar da za ta yi, ya san matsalar da za ta haifar, ya san rashin albarkar da zai yaɗa a cikin al'umma kan ta zo. Malami ya gane ta, ya san zancen. Amma jahili baya gane illar fitina, baya gane wace ce fitina hatta adbarat, sai ta zo ta yi abin da za ta yi ta wuce, tukunna jahili yake gane ta. Yanzu daga ranar 30 ga wata abin da ya baya, duk wani ɗan yagari ga ɗan under 17, ɗan rajin kare dimokuraɗiyya, duk abin da za ka faɗa mar zanga-zanga za ta haifar ba zai yadda da kai ba, kuma bai yadda ba. Don me? Shi jahili ne, baya gane fitina kafin ta zo. Amma yanzu da fitinar ta zo a Kano, an kar mutane ba adadi, duk wanda ya gaya ma adadin ƙarya yake. An lalata dukiyar mutane ba adadi, duk wanda ya faɗa ma adadin hasashe yayi. An wulaƙanta na wulaƙantawa wanda ba ruwansa akan hanya a biya shafe shi. Ina fata an gane. Kurkuku ba ta zo ba. To.
Masha Allah. Jama'ar Annabi, abubuwan da suka faru a yanzu, Kano, Jigawa, wane ne wane ne da sauran jihohin, wani abin haushi, abin bakin ciki, abin mamaki, mu dai abin ya kuma shafa. Mu ne abin ya kuma shafa. Garuruwanmu aka je aka lalata kasuwanci, aka kashe na kashewa, aka jiyata na jiyatawa. To jama'ar Annabi, abin da nake so in nuna mana, irin waɗannan jahilai waɗanda na ce ba sa iya gane illar fitina hatta adbarat, sai an zo an yi ta, watakila an jiyo babansa ciwo ko ƙanansa ko wansa ko wane ne, ko an kashe sarkin unguwarsu tukune yake gane illar rigima. Irin waɗannan fa tun asali su ne aka faɗa musu aya, aka faɗa musu hadisi, suka ce ba za su yarda ba. Irin waɗannan fa yanzu da Allah ya jarrabe mu da yunwa muke wannan maganganun. Kafin ya jarrabe mu da yunwa, su ne dai waɗanda suke lalata abin da Allah ya ba su ta hanyar almubazzaranci. Su ne har yanzu da ake cewa ana jin yunwa, duk gidan drama da zaka je a nan garin, in ka je irinsu zaka gani. ‘Yan yaga riga, ‘yan ba ruwansu da aya, ba ruwansu da hadisi, ‘yan ba ruwansu da malam wane ya ce kaza, a cikin malamin wane ne ya ba da fatawa tsakaninsa da Allah, wane ne ya san zuciya, ba sa tantancewa. Su ne waɗanda ba su tantancewa. Har yanzu da nake maganan nan, ta dalilin muna jin yunwa, jama'a, cigiya nake yi a Lagos State ko a garuruwan da suka kewaye ta, gidan drama nawa aka kulle saboda jama'a suna jin yunwa? Har yanzu yana nan yana cika. Karuwa nawa ta kulle kayanta ta tafi garinsu ta ce mutanen Najeriya yunwa suke ji, ba su da kuɗi, ta daina karuwanci saboda ba ta samun kuɗin? Guda nawa ce tafi garin? Karuwai suna nan suna samun kuɗinsu. Gidan drama yana nan har yau ana liƙi. Wani ya tashi ya yi waƙa, wani ya saba kuɗi ya liƙa masa, kuma waɗanda suke ba da wannan kuɗaɗen kuma irinsu ne masu cewa an zalunce mu, ba malamin da zai faɗa mana mu yadda, kuma irinsu ne suka ɓata wannan al'amarin. Jama'a, gaba ta gaba, wacce ita tafi kowace muhimmanci a cikin saƙon da nake so in isar a wannan al'umma da suke saurare na. Wannan addini namu na Musulunci, albarkar da take cikinsa, alkhairin da yake cikinsa, karantarwar da take cikinsa, yau shi da kansa an fara faɗa masa magana saboda wane ya kasa. Abin da nake nufi, ni suna na Kabiru, wannan suna kenan da aka keɓance ni shi da ambato, amma kuma suna na Musulmi. Idan na yi maka laifi, ya kamata ka ce Kabiru ya maka laifi, amma kar ka ɗauki laifin da ne maka ka ɗorawa Musulunci. Abin da nake nufi, jahilcinmu ya kai yanzu saboda shugabannin ƙasa sun gajiya, ba su biya wa al'umma ƙasa buƙata ba, kuma sai suka kasance musulmai. Yanzu laifin ya tashi daga kan shugabannin ƙasar ya koma kan Musulunci. Musulunci ake gayawa magana ta hanyar cewa ai ga kunan, ku ne kuka ce mu yi musulun musulun. Jama'a, ana faɗin wannan magana ko ba faɗa? Yanzu muna so mu ce saboda ƙasa ta shiga wani hali, yanzu Musulunci ne ya yi mana laifi. Wallahi duk wanda ya faɗi wannan maganar, in bai tuba ba, sai Allah ya titse shi a gabansa, ya yi masa tambayar da shi ba zai iya ba da amsa ba. Duk zaɓen da za a yi a nan ƙasar nan, Najeriya nan dai, bai wuce guda huɗu ba. Ko dai a zaɓi musulmi da musulmi, ɗaya kenan.
Ka dinga ɗan matsar da ita sama saboda
Na'am. Ko kuma a zaɓi kafiri da kafiri, kala biyu kenan. Ko musulmi sama ƙasa arne, mixed kenan. Ko kuma arne sama musulmi ƙasa. Ba wani zaɓe sama da wannan. Jama'ar musulmi, ga musulmi da musulmi, guda nawa kenan? Guda biyu. A ɗaya gefe ga arne da arne, nawa kenan? Zero kenan. Kaka dagula mana lissafi. Jama'a, an gane?
Musulmi da musulmi, arne da arne, nan kuma musulmi sama arne ƙasa, nan kuma arne sama musulmi ƙasa. Duk 'yan takarar da za a zaɓa ba su wuce wannan ba. Don Allah, ajiye jam'iyyarka a gefe in ajiye tawa, ajiye ɓangarenka ko ƙabilancinka a gefe in ajiye nawa. Mu zo mu zancen musulunci, addinin Allah da ya aiko Annabi Muhammad da shi. A cikin wannan lissafin da na yi, musulmi da musulmi, arne da arne, musulmi da arne, musulmi da arne. Idan aka ce ga zaɓi a gabanka a cikin waɗannan huɗun, wanne ne idan ka zaɓa kake da cikakkiyar riba da kwanciyar hankalin cewa baka yi asara ba? Musulmi da musulmi. To yau sai aka yi musulmi da musulmi, sai Allah ya jarrabe mu, waɗannan musulmai sai suka kasa. Kasawa ce daga wajensu, gajiyawa ce daga ina? Daga wajensu, ba daga wajen musulunci ba. Ya kamata a ji musulmi, arna a can a gefe ɗaya suna mana dariya, suna cewa ai ga musuluncin nan. Kuma wai musulmi ma a same shi yana faɗin wannan maganar. In aka samu musulmi yana faɗin wannan maganar, a gaskiyance ya ruɗe. Wallahi inda mafita take bai doshi wajen ba, bai doshi wajen mafita ba jama'a. Don haka jama'ar manzon Allah, kada mu shiga cikin wani hali na rayuwa kuma shikenan sai mu mance da Allah gabaki ɗaya, sai mu mance da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya, sai mu ruɗe, mu zama 'yan taurin kai, 'yan tauri, 'yan tasha, 'yan daba. Mu rinka gaya wa Allah magana, muna gaya wa ma'aikin Allah magana, muna gaya wa addinin musulunci magana, muna faɗin maganar da tafi kowace haɗari. Za ka ji ta a bakin jahilanmu, ai gwara kafuran ma. Wallahi tallahi wannan magana tana nan tana fita daga bakin awam, gwara kafuran ma. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, babu lalacewar da musulmi zai yi a ce masa gwara arne da shi, babu, babu. Mu fa iyakacin complaint ɗinmu, iya matsalar mu, mun rasa abinci. Ko ba magana kenan ba? Rashin abinci iya inda zai ingiza mu ya kai mu, iya inda zai kai mu lahira, amma ba zai bi mu lahira da ya mana illa ba. Amma faɗawa Allah magana, faɗawa addinin musulunci magana, zai bi mu har lahira ya saka mu a wuta. Wal iyaz billah. Jama'a, kun san menene kafirci kuwa? Wanda yake faɗin irin wannan maganar ya san menene kafirci kuwa? Wanda bai yarda da Allah shine mahalicci ba, wahdahu la sharika lahu, kima da daraja da tsada irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gurinsa ba komai ba ne ba, bai yarda da shi ba. Alqur'ani bai yarda da shi ba. Abinda Allah ya fi tsana sama da komai a duniya, kafiri kullun sai ya danganta Allah din da wannan abin tukunna shi kuma zai ji daɗi. Ubangiji ta ya ce takadu samawatu yatafattarna.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا.
Jama'a ku ji ba, kishin Ubangiji, kishin Allah yasa sammai suka ce sun kusa su kekkeci. Watan shaqqul ard, ƙasa ta ce ta kusa ta tsatsage komai ma ya rushe. Wata khirul jibal haddan, duwatsu inda suka kai da girma sun kusa su fahe, su tarwaɗe, su kashe kowa ma duniyar ta tashi. Menene ya faru? Sama take son ɗaukar wannan matakin. Menene ya faru? Ƙasa take son ɗaukar wannan matakin. Menene ya faru? Duwatsun duniyan nan suke son ɗaukar wannan matakin. An da aulin Rahman waladan, saboda sun yi da'awar ɗa ga sarki Ar-Rahman. Ashe a ce Allah yana da ɗa, Laifi ne ba ƙarami ba, ba zan iya misalta shi ba a wannan tsayuwar. Ashe a danganta wa Allah ɗa ganganci ne ba ɗan ƙarami ba. Sai ka ce wanda yake danganta wa Allah ɗa kullum wai ya fi wanda yake sallah yana salati, saboda shi mai sallar ya maka laifi. Wallahi ka yi ganganci ba ɗan ƙarami ba. Ina fata an gane. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Hal yastawi alladhina ya'lamuna
wal يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون.
Kace da su, shin wai zai yiwu waɗanda suke ma'abota sani, wannan sanin ana maganar ma'abota sanin Allah, zai yiwu a haɗa su da waɗancan waɗanda ba su da sani? Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa ba zai yiwu a daidaita su ba. Don haka babu inda wani shugaba musulmi zai kai da watsewa da lalacewa a ce gwara arne da shi. Wallahi ba daidai ba ne ba. Jama'a, mu ba 'yan duniya ba ne, 'yan addini ne. Bautar Allah muka zo duniya. Mun yi imani da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda muna rayuwa a ƙarƙashin mulkin demokrasi, babu dalilin da zai sa mu saki koyarwar Allah, mu saki koyarwar manzon Allah, mu zo muna faɗin maganganun da za mu jawa kanmu fishin Allah.
قل أبالله وآياته كنتم تستهزئون.
Allah ya saka maka da alkhairi ɗaya nan. Allah ta'ala ya ce ce ne da su, yanzu da Allah da ayoyin Allah ɗin kuka kasance kuna yin izgilanci? Wallahi wanda ya ce da musulmi wane gwara ma arnan. Kun gane?
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
Na'am.
إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Na'am. To, jama'a, za a yi? Allah ya ce la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Ba wani yankan hanzari a tare da ku. Babu wani uzuri ga wanda ya zagi Allah, ya zagi addinin Allah, yayi shawutin wa malaman da su ne jakadun manzon Allah a bayan ƙasa. Wallahi ban ga wata ƙadiyya ba a nan ƙasar wacce ta taɓa tasowa aka sa malamai a gaba ake musu wulaƙanci irin wannan karan. Ban ga wata ƙadiyya ba. Dan Allah ya jarrabe mu jama'a, abinda Allah ya ce mai daraja ne sai mu zo mu ce ba shi da daraja. Kuma afuwar a gurin Allah ɗin muke nema. Kuma matsalar 75 ɗinta a hannunmu take, mu muka lalata ta, mu muka waɗa ta, mu muka mai da al'ummanmu a cikin wannan halin. Wanda ya fito ya ce an zalunce ni, an zalunce ni, ba zan yafe ba, kai ma fito, kai ma fito, mu cika titi mu nuna wa duniya an zalunce mu. Kuma sai muka ɓarke shagon wannan, ba shi ya zalunce mu ba, shi ba bai san mu ba, mu ma ba mu san shi ba. Kawai muka ɓarke shagonsa, sai muka ɗebo siga, muka ɗebo mai, muka ɗebo fulawa. Yanzu da ni da kai duka ya zama namu. Shi wannan yaya Allah zai tsakaninmu da shi? Jama'a, don neman haƙƙina ne fa ni an zalunce ni, kuma sai na zalunci wani, na nufi inda mafita take, ban nema kai na mafita ba. Wani mai hikima ya ce wa ma min yadin illa yadullahi fawqaha wa ma zalimin illa sayubla bi zalimi. Ya kamata mu ji wannan saƙon da kyau. Babu wani ƙarfi, shine wa ma min yadin, babu wani ƙarfi face ƙarfin Allah yana sama da wannan ƙarfin. Babu wani azzalimi face Allah sai ya zalunce shi da wanda ya fi shi zalunci. Yanzu a idan mu mun gani, mun shaida ‘yan zanga-zanga azzalimai ne. Jama'a, kun yarda da magana nan? Sun fasa shagon da ba nasu ba, sun daki wanda ba shi ya shiga haƙƙinsu ba, sun sara wanda ba ruwansa. Wai saboda tsabar watsewa da lalatawa a cikin abin da aka je aka lallata, aka ebi ganima, wai har da masallaci. Wai masallaci ma an ci ganimarsa. Na gani aka babban labaran nan, an je wani masallaci an ɗebe kafet ɗin, an sace kayan wutar, an yi mai an Silin ɗin da an kwakwashe, wai shi ma masallacin laifi yayi. Haka aka yi wannan abin jama'a. In ya tabbata cewa mu da muka fito zanga-zanga mu azzalumai ne, to ashe daman can mun cancanci a zalunce mu. Jama'a, ko kaɗan bana faɗin wannan maganar domin ina cewa su shugabannin sun yi daidai, bali inna ma su waɗanda suka faɗa musu sun faɗa musu, amma ni ina faɗa wa irina irina talakawa ne, da ni da ƙannena da ‘'yan uwana. Bayan da za a yi mu zama azzalumai ta fuskar shiga haƙƙin wanda bai taɓa mu ba, bai ce mana komai ba. Mu kalli malamin musulunci mu zaga, mu tsine ma albarka, mu ce ma malamin gwamnati. Kai har da ƙirƙira, mu ƙirƙiri wani adadi na kuɗi mu ce kaza aka bashi. Duka wannan fa Allah yana nan yana rubuta. Kun gane? Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Babu wata magana da zan furta niwa ni musulmi. An gane? Face a tare da ni akwai masu rubutawa raqib atid. Don haka a lokacin da malam wane nemar ƙazafi na kushe shi, balma na zage shi, na ce an ba shi kaza ya zama malamin gwamnati, shi ma yanzu ba tausan al'umma yake ba. Ku duba rigar wuyansa, ku duba motarsa, ku duba kaza, ku duba.
ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منكم لعلمه الذين يستنبطونه منكم.
Kenan masu yaɗa labarin da basu ji ba basu gani ba, don su bakanta wane, don su nuna wa al'umma laifin wane, sai su ƙirƙiri abin da ba a yi shi ba, ba a yi mai kamarsa ba, su ringa kwatanta wa mutane yadda za su muzanta wane. Za su je su yi wa Allah bayanin inda suka samu labarin. Allah ba zai bar haƙƙin wani don wani ba, kuma babu uzuri a kaina, babu uzuri a kanka don muna yin jin yunwa mu wulaƙanta kowa. Don muna jin yunwa mu wulaƙanta kowa. Don muna jin yunwa mu shafawa addinin mu kashin kaji, da kanmu ne muke aibata musuluncin mu. La ilaha illallah. Al'umman musulmi ne suke cewa wai gwara arna. Wallahi dole arna su dariya. Dole arna su ji cewa haƙansu ya cimma ruwa, jahilan musulmi suna taya su kushe addinin musulunci. Don haka daga ƙarshe jama'a, ko a wace jam'iyya kake ba ruwana, amma ina ce maka ko gobe aka ce ga musulmi ga musulmi, ina nan a ɓangaren musulun musulun, na rantse da Allah ba zan daina ba. Saboda me? Ba musulmin na sama ko na ƙasar nake kallo ba, tun da dai aka ce musulunci, ni ban ga wani guri gidan tsira ba da ya wuce gidan musulunci. Kuma dan na shiga yau na samu matsala, wannan baya nuna cewa ba zan shiga gobe ba. Idan na yi haka na zamanto ina yin musulunci ne don musuluncin ya biya min bukata, ba don ya isa in yi shi a matsayin addinin Allah ba. Wannan ƙasar tamu da aka kasa, aka shata daga na nan yayi nan, na nan yayi nan. Za ka yi musulunci, wallahi duk lalacewa ka suna nan suna jin haushinka. Kun gane? Kuma idan da can baya akwai wannan shakkar a cikin zuciyarmu, wannan zaben da aka yi na Tinubu, an nuna wa kurciya baka, an nuna kai in ka riɓe, ka lalace, ka watse, kana ganin a daina danganta siyasa da addini. To kiristocin ƙasar nan sun nuna mana ba abin da suke yi face addinin. Wallahi duk inda arne yake, duk lungun da yake,